Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon numba, ƙarshen numba, tsakiyar numba. To insha Allah 'yan uwa, yau kuma za mu yi muku maganganu akan abin da ya shafi miyagu, ma'ana mayu. A duk wanda yake jin ɗaya daga cikin waɗannan alamomi da za mu yi magana a kansu, to insha Allahu mayu suna bibiyar al'amarinka. Suna rikitarwa domin shi maye ɗan cin amana ne duk yadda kuke da shi. Yana iya kama wanda ya fi kusanci da shi, misali miji ya kama matarsa, ko mata ta kama mijinta, ko ɗa ya kama babansa, ko uba ya kama ɗansa, ko saurayi ya kama budurwarsa ko 'yarsa, ko budurwa ta kama saurayinta, ko yaro ya kama maigidansa, ko oga ya kama yaronsa na kasuwa ko na ofis, ko na maƙoci ya kama maƙocinsa. Wannan kaɗan ne daga cikin sharrinsu. Mayu sun kasu kala uku. A kowane maita akwai maita ta gado, mace ta zuriya. Duk mayu ne. Waɗannan mayu sun fi kowanne maye sauƙin lamari. Su sukan sa wa mutum cuta ne su yi ta lasarsa har ya zamo sun kashe shi. Wani kuma ya yi fama da rashin lafiya, yau da lafiya gobe babu lafiya. Waɗannan kalar mayu muna da su da yawan gaske a wannan ƙasa ko a wannan duniya tamu. Daga nan ƙasar Nijar, Sokoto, Katsina, Kano, Zamfara, Jigawa, an fi samun su a waɗannan jihohi. Sai maita ta tsafi masu lalata rayuwar mutane, su sa shi ya zama mutumin banza, ya kama shaye-shaye da sauran abubuwa marasa kyau. Su ribarsu da suke samu a hakan shine juya masa tunanin shi ne za su samu biyan buƙatarsu, su ɗauke basirarsa su yi amfani da ita. Misali, za ka ga yaro ya taso da ilimi da basira, amma yana girma yana kasa gane karatun na boko da na addini, sai ya lalace ya faɗa ƙungiyar 'yan iska, ya kama shaye-shaye. Wannan mafi yawa sharrin gaskiya, mafi yawancin irin waɗannan sirrikan mayu ne. Kaga yaro ga basira ga komai, amma sai jarabar shiririta. Don haka mu nemi magunguna ta kowace irin hanya. Ko mutum ya taso da samun arziki, amma lokaci kaɗan duk nemansa ya lalace, komai ya rikice, duk abin da ya taɓa ba zai albarka ba. Wannan ɗaurin mayu ne. Sai ko ga arzikin nasa su suke amfani da shi, duk nemansa zai rinƙa komawa wajensu. Ko su ɗaure wa mace mahaifa ta kasa haihuwa. Don haka muna kira ga mata waɗanda zai zama suna da matsalolin haihuwa, da Allah su yi mana magana, ko kai kake da ita ko 'yar uwarka ce. Ta daɗe ba ta yi aure ba amma babu haihuwa, ko ta daɗe da yin aure amma babu haihuwa, ko su hana mace yin aure gaba ɗaya. Yarinya za ta taso da farin jininta, amma idan mayu suka saka ta gaba, wallahi ko kare ba zai zo wajenta ba. Za ka ga yarinya mai kyau, komai babu matsala a tattare da ita, amma ta rasa mijin aure, kowa ya zo ba zai dawo ba. Wannan duk wasu lokuta sharri ne na mayu, su tura aljani don su lalata mata lamura. Da yawa mutane idan hakan ta faru da su da yaransu ba sa bincike, sai dai su dinga yin maganin aljani. Wannan matsalar bincike ake yi kafin magani. Idan aka yi maganin aljani ba ka yi daidai ba. Don haka matsalar mayu ne, buƙatar ba za ta biya ba. Mayu suna iya kama gonarka ko dabbobinka ko motarka ko dai wani ɓangare na abin da ya zama shine hanyar samun arzikinka, domin su janye arzikin naka ko su lalata arzikin ya zama ba ka yi amfani da shi ba. Na gaya muku mayu suna da cin amana. Wannan matsafan mayun sun fi yawa A jihohin Yola, Jos, Maiduguri, Taraba, Benue, Nasarawa, Neja, Bauchi, Gombe, Kogi har zuwa cikin ƙasar Cameroon da sauransu da Ghana. Mayu suna sai mayu na uku, masu yi wa mutane ajiya a cikin jikinsu, ko su haukatar da su, ko su tura ka cikin wani abu da dai sauransu, nema ko su lalata cikin hanyoyin neman abincinka, su raba ka da 'yan uwanka da abokan arzikinka, ko su raba ki da miji da mata a kasa zaman lafiya, ko uba da ɗa ya zama ba sa zaman lafiya, ko lalata gida ko mai gida da dai sauransu. Wasu da dama za ka ga mutum ai ta mamaki, ka ga mahaifin da ya haife ka baya son ka. To wasu mutanen da dama an za su yi asiri gurin mayin suke zuwa su ba su abin da suke so a irin waɗannan miyagun ayyukan, ba wai gurin malamai ba. Ku biyo ni, insha Allahu za mu yi muku cikakken bayani akan waɗannan matsalar insha Allahu. Da yawa za ku ji nan gaba maye ya yi kamu, mutum yana kwance bai da lafiya, a samu saiwa iri-iri a bashi wannan saiwa, a bashi wannan, amma ya kasa tashi. A rubuta Ayatul Kursiyu ƙafa 11, a wanke, a zuba wannan, sai a yi duk abin da ya kamata a yi, sannan sai a bashi. To bi iznillahi ta'ala, inda hakan ya faru mutum zai warke. Idan kuma suka ɗaure maka harkoki ne, ko suna janye maka albarkar nomanka ko harkokinka ko matarka ko wani abu ya zama ba ku samun zaman lafiya, ko matsalar rashin zaman lafiya da zan sauransu, lalata basira ga yaro babba da dai sauransu. To insha Allah waɗannan su ma duk za mu kawo bayanansu da kuma hanyoyin da za a bi in Allah yadda a magance wannan matsala. Mu tsaya mu lura mu kula sosai, irin waɗannan karatuttuka karatuttuka ne masu muhimmanci da ya kamata mu tsaya mu kalle su kuma mu ba su muhimmanci domin mu gane. Sannan mu nemi magungunan irin waɗannan matsaloli gurin ƙwararrun malamai ko gurin ƙwararrun masu da magani, wadda insha Allah hakan zai taimaka mana cikin harkokinmu sosai. Za mu fahimci duk irin abubuwan da ya kamata insha Allah. Matuƙar kuna bibiyan mu a cikin harkokin karatuttukan nan namu, to insha Allah duk abubuwan da kuke buƙata na magani ko abubuwan da kuke buƙata na sanin wannan. Wato gaskiya yana daga cikin abu mafi rabo in Allah ya jefa ka cikin group ɗinmu, gaskiya ba guri ne na fita ba, domin za ka amfana da ilimin muka iri-iri, kala-kala, da kuma magunguna iri-iri. Wasu kuma za ka fahimci wasu bayanan wadda kai da kanka in ka ga wani za ka gane cewar ga abin da yake damunsa insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609 ko a kira a 080 34 31 21 38. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.